Yau insha Allahu za mu tattauna akan tushen arziki. Arziki, kowa yana son arziki, kowa yana biɗa arziki, kowa yana neman arziki. Shi sake cewa Allah ya mana arziki. Kalmar arziki, Allah ta'ala ya kira kansa da suna Ar-Razzaq, wato mai arziki kuma mai azurtawa. Arziki gabaki ɗaya na Allah ne. Ya zo a hadisin Abu Zar wanda Imam Muslim ya ruwaito, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, da za a ce na farkonku da na ƙarshenku da mutanenku da aljanunku su taru wato a guri ɗaya, kowa ya gaya wa Allah ƙarshen gurin abin da yake so a yi masa. Don aka tattara gurukan mu kaf, kuma Allah ta'ala zai ɗauko a taskarsa ya biya wa kowa buƙatarsa, ya biya wa kowa gurinsa, ya biya wa kowa abin da ya roƙa. To bai fi ka ɗauki allura ka tafi can Pacific Ocean ko Atlantic ko Indian, ka je ka tsoma allura a ciki ka fito da ita. Danshin da ke jikin allurar, in ma an samu danshin, to daidai yake da dukkan burin halittun Allah idan Allah ta'ala biya musu bukatunsu dangane ga abin da ya shafi taskarsa. To wannan shine buƙatar dukkan mutanen duniya da gurinsu, inda Allah ta'ala zai biya wa kowa gurinsa, ya biya wa kowa bukatarsa, ya amsa wa kowa roƙonsa abin da yake so, duk a yi wa mutane kaf, to ba zai wuce tsoma allura a cikin teku ba dangane ga taskar Allah. Da haka Allah ta'ala huwar razzaku zul quwwatil matin. Malamai sun yi nazari, sun yi bincike, sun ga cewa hanyoyin da Allah ta'ala yake wa mutum arziki da su hanyoyi ne guda 14. Hanyoyin da Allah ta'ala yake mutum arziki da su hanyoyi ne guda nawa? Guda 14. Duk wanda ya samu arziki a duniya, to za ka ga cewa akwai ɗaya daga cikin waɗannan hanyoyin guda 14. Bayan faɗi waɗannan hanyoyin guda 14, kuma za mu faɗi inda mutum yake samun arziki, ko na halal ko na haram, ko na mutunci ko na rashin mutunci. Su kuma hanyoyi ne guda biyar wanda za mu ji su ko kuma ma mu fara wato ainihin da su. Mutane suna samun kuɗi ne, kowa ka gani da kuɗi ko arziki ko wadata, to ya samu waɗannan abubuwan ne ta hanyoyi guda biyar, babu hanya ta shida. Hanya ta farko, kawai ka yi imani ka ji tsoron Allah. Idan mutum ya yi imani ya ji tsoron Allah, to Allah ta'ala zai masa arziki, domin shi kansa imani da aiki na ƙwarai ɗin da tsoron Allah shi ma arziki ne. Ko mutum yana yawaita istighfari, yana jin tsoron Allah, ya kyautata halinsa, yana sada zumunta, yana kyautata wa mutum halittan Allah, sannan yana ciyarwa, duk waɗannan ƙofofin da suke buɗe mutum arziki, kawai sai ga ya samu arziki. Me misali? Annabi Ayyub alayhi salam. Annabi Ayyuba da ya tashi ya dinga wa Allah magiya, ya dinga wa Allah kirari, ya dinga wa Allah damuwarsa, malam kawai sai gashi ana masa ruwan kuɗi daga sama. Aka dinga masa ruwan kuɗi daga sama, ya ga fari suna zubowa na gwal, ya sa mayafinsa ya dinga tattarawa, kamar yadda wato Sahihul Bukhari, ya dinga tattarawa. Allah ya ce, ya Ayyub, ban wadata ka ba? Ya ce, Allah na tuwa zai wadatu daga falalarka? Saboda haka akwai arzikin da kawai Allah ne zai bankaɗo maka su, kai kanka baka san dalili ba. To amma fa wannan ba a tsayawa a kansa shi kaɗai, dan kan mutum ya je ya ɗauki lazimi ya tai yana jiran arziki, kamar yadda Sayyidina Umar ya ga wani mutum wato a zaune a gindin wata bishiya, ya ce, kaifa kowa ya tafi kasuwa, wani ya tafi gona, wani yana kiwo, wani yana sana'a, wani yana kasuwanci, kai kana zaune. Sai ya ce wai yana jiran arzikinsa ne ya zo nan gurin. Ta ai ka san sama ba ta ruwan gwal, sama ba ta ruwan azurfa, ka tashi ka nema sai Allah ya baka. Sai kafa hujja da wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawdaha. Yace shi ai ba sai ya je ko ina ba, ba sai ya nema ba, a nan gurin arzikin zai zo ya same shi. Sayyidina Umar ya ce, to ai Allah ya yi fa iza qudiyatis salatu fantashiru fil ard, in kun gama sallah ku bazu akan ƙasa ku je ku nemi arziki. Sannan ya ce wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaguna min fadlillah wa akharuna yuqatiluna fi sabilillah famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi. So sai ka tashi. Hanya ta biyu shine mutum ya tashi ya kama wata sana'a, kamar noma, kamar kiwo, kamar kasuwanci, kamar sana'o'i na hannu da mutum ya dukanci, wanzanci, a ƙira da sauran abubuwa da mutum zai iya samu sana'a, wato ya zama yana samun abin da zai ci, kamar siye da siyarwa da kasuwanci da sana'a da noma da kiwo da duk wata hanya da mutum zai yi na ƙere-ƙere domin ya samu abin da zai ci. In ya bi tsarin abubuwan da Allah ya halatta, kiyaye dokokin Allah a ciki, wa halallahu al-bai'a wa harrama riba. Wannan ita ce hanya ta biyu. Hanya ta uku ta samun arziki shine wasu haƙoƙi da wasu wajibobi da wasu mustahabbai da Allah ta'ala ya ɗora wa mutane.
Wani zai yi arziki ko ba da rumfa, ba shi da gona, ba shi da komai. To ya aka yi arziki? Ya samu arziki nan ne ta hanyar wasiya. Wani kawai zai ce in Allah ya min rasuwa, a raba kuɗi na uku a bawa na ɗaya. Shi kuma kuɗin nasa biliyan 3 ne, ko biliyan 9 ne, ko biliyan 30 ne kuɗin nasa, kuma ya yi wasiya, kuma wasiyan nan wajibi a zartar da ita tunda abin da ya bayar bai wuce 1/3 ba. Sai kawai ya ce ya yi wasiya in ya mutu a nemi wani a bashi 1/3 dukiyarsa. Kana zaune baka sana'a komai, baka aikin komai, ko sai aka yi sallama, kai ne wani? Eh. Ka tabbatar kai ne? To ni ne mana. Aka duba hoton da komai, wasiya shi ne. Aka ce to wane ne zai rasu, ya wasiya cewa in ya rasu a raba kuɗinsa uku a baka rabi. Da haka yanzu ka zama mamallakin biliyan 10, don kuɗin nasa biliyan 30 ne, an ɗauka maka 1/3, biliyan 10. Kaga wannan tubus tubus kenan, kawai wasiya ce. Saboda haka ana samun arziki ta hanyar tubus tubus. Kawai wani bawan Allah wanda shi yana da arziki ya yi wasiya cewa a ba wani kaza. Kun ji ɗaya. Sannan a cikin wannan hanya dai akwai waƙafi. Wani zai iya cewa to ni na fahimci ilimin fiƙihu ya yi rauni a ƙasar nan, saboda malaman fiƙihu da suke koyarwa a zaure ba su da albashi, ba su da fansho, ba su da garatuti, ba ma a gyara makarantun, ba a ɗaukar nauyinsu da na iyalansu. Don haka ni Allah ya mallaka min kuɗi biliyan 100. Saboda haka na yi waƙafin biliyan 20 a je a yi gidaje na haya, ko a yi shaguna na haya, ko a saka wata shaya. Kuɗin in an samu a dinga bi duk inda aka ga malami yana koyarwa a zaure, a dinga bashi albashin miliyan 1 duk wata. To kaga shine waƙafi, waƙafi musmiri. Mutum kawai kana zaune sai a dinga kawo maka miliyan 1 duk wata, a ce wani ne ya ce a baka don kawai kana karanta da mutane fiƙihu, kana koya musu tsarki da alwala da sallah, kana koya musu addini. Shi kuma ya ɗauki nauyinka, zai dinga taimaka maka, kai kuma ka ci gaba da aikin Allah. Ko malami ne yana darasu, yana koyar da mutane alƙur'ani, yana darasu, yana koyar da mutane alƙur'ani, amma kuma ba mai biyansa, ba mai ɗaukar nauyinsa, ba mai taimaka masa. Sai wani shi kuma ya waƙafi cewa ya yi wa alarammomi da manyan masu darasu da masu koyar da alƙur'ani da masu makarantun tahfiz, duk wanda ya shagala ba shi da wani aiki sai dai a zo a inganta tilawa a gurinsa, a yi tilawa a gurinsa, a yi darasu a gurinsa, ba shi da wani aiki sai rubuta alƙur'anai. To wannan mutumin ga wani ya yi wasiya, ya yi waƙafi cewa ya aje kuɗi kuma kuɗin suna ƙaruwa kullum, kuma ya ce a dinga ɗaukan miliyan 2 ana ba alaramma duk wata, ana ba shi miliyan 2 ya ci gaba da ci da kansa da iyalansa da siyan tawada don ya ji daɗin darasu. Malam ka ji walardu tana fitowa sosai. To ya ce shi abin da zai yi kenan. To wannan kaga shi ma arziki ne Allah ya yi wa mutum ta hanyar waƙafi da wani yayi. Sannan ana yin arziki ta hanyar gado. Wani ya tara kuɗi maƙudai kuma ba shi da ɗa ko ɗaya, amma yana da ɗan uwa da suke shaƙiƙi, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya da shi. Kuma lokacin da yake da hali, shaƙiƙin nasa bai jawo shi a jiki ba, ya bar shi can yana can shi yana yin sana'a irin tasa ta daidai gwargwado. Yana nan yana sana'arsa da ɗan teburinsa, yana ɗan sai da kayansa akan teburi. Sai kawai aka zo aka ce masa, ai Allah ya yi wa ɗan uwan nan naka shaƙiƙi cikawa. Ko kuma dama mutum ne biloniya, kuma mata kawai gare shi, ba uwa ba uba sai mata, sai kuma wannan shaƙiƙin nasa. Kawai sai ya tashi daga teburin ya ce, to ku jama'a ku ci gaba da kula da wannan teburin, ni Allah ya mun arziki. Saboda duk dukiyar nan gabaki ɗaya in aka sallami matan nan aka bata rubu'i, tunda ba shi da ɗa ba shi da jika, nata ko ba nata ba, za a bata 1/4 na dukiyarsa. To ragowan duka duka, tunda ba uwa ba uba ba ɗa ba jika, za a ba wa wannan mutumin duka kuɗin gaba ɗaya, saboda shaƙiƙi ne, shine aula da mirasin ga wanda ba shi da ta asibanci asibi. Saboda haka aka ba shi dukiyar gaba ɗaya. To kaga wannan yayi arziki lokaci guda kawai da sababi ɗaya, shine sababin gado. Sannan wani zai samu arziki ne ta hanyar zakka. Kawai wani sai ɗauko maƙudan zakkarsa gabaki ɗaya ta shekara. Allah ya azurta shi da biliyan 1. Idan kana da biliyan 1, zakkarka a shekara miliyan 25 za ka fitar. Idan kana da biliyan 10, za ka fitar da zakkan miliyan 250. To wannan miliyan 250 ɗin ne kawai wani sai yana da biliyan 10 sai fitar da zakka, sai ce kai ni ko maimakon rarraba zakkan nan guntuwa guntuwa, ai gawa ne, gawa ne bawan Allah, ko yana da iyali da yawa, ko wani mutumin arziki ne, ko kaza ko kaza, wanda an taimaka masa an taimaka a addini ko al'umma ko ci gaban gari. Kai wannan kuɗin gabaki ɗaya na zakkan nan a bashi shi kaɗai.
Kaga rana guda kawai za a tura maka miliyan 250 a cikin akawun, kawai zakka ce. Malam ba sai ta ce ana salati ana sallama ba. To kaga wannan wato shi kuma ya samu ne ta hanyar wannan. Awul hadiya, ko kuma kawai mutum ya ɗauko kyauta saboda girmamawa ko mutuntawa ko ganin kima ko kusanci. Mutum ya ɗauko kyauta, ya ɗauko maƙudan kuɗi ko maƙudan wani abu mai daraja, ya ce ya baka kyauta. Wannan ita ma hanya ce ta samun arziki wato da Allah ya buɗe ta. Sannan akwai sadaka. Wani zai iya baka sadaka da za ta gigita ka lokaci guda, sai kaga ka samu kuɗi, kuma Allah ya masa albarka, sai kai ma daga nan ka tashi kai ma kana ba wani. To wannan shine hanya ta biyu bayan waccan hanya, ko kuma hanya ta uku bayan hanyar da Allah yake ba mutane arziki haka kawai, wa yarzuquhu min haisu la yahtasib. Da hanyar da Allah yake ba mutum arziki ta hanyar kasuwanci da noma da kiwo da sana'a da makamantansu. Sai kuma wannan hanya da ake samun arziki ta hanyar wasiya ko waƙafi ko gado ko zakka ko sadaka ko kuma wato hadiya. Babi na huɗu kuma shine samun kuɗi ta hanyar haramun. Mutum ya samu kuɗi amma hanyar da ya bi ya samu kuɗin hanya ce ta haramun. Shi ma akwai misalai da yawa. Gashi mai arziki ne, hamshakin mai arziki ne, amma hanyar da kuɗin suke shigo masa ba masu kyau ba ne. Misali riba, shi ya tara kuɗinsa ne ta hanyar cin kuɗin ruwa. Kuɗin ruwa yake bayarwa, yake ya baka miliyan 1, ka kawo masa miliyan 1 da dubu 100. Don ya ba da irin wannan ga mutum 100, ka kuwa zai kawo dubu ɗari ɗari sau 100, sai kaga cewa ya tara kuɗi nan da nan, saboda yana ba da kuɗi da kuɗin ruwa a ciki. Ko kuma mutum ya samu kuɗi ta hanyar sata. Sata yayi ya samu kuɗi, za ka gashi biloniya amma kuma kuɗin duka na sata ne. Ko kuma ƙwace yayi, wani ne mai arziki ya masa dabara ya ƙwace masa, sai ya arziki ta hanyar ƙwace. Ko kuma gishu yayi, ya yi ha'inci, ko kuma kaya ya ɓoye, kayan da jama'a ya ihtikari, ya ɓoye kaya lokacin, ko kuma caca ma ya shiga ya je ci wata caca ta gigita shi ya samu biliyoyin kuɗi ta hanyar caca, ko kuma rashawa aka bashi, da duk wasu hanyoyi kamar masu kidnapping, su karɓe mutum ko su ƙwace mutum ko su kame mutum, su ce sai an ba su miliyan 100. Kaga ba abin da suka yi, lokaci guda sun samu miliyan 100, amma ta mummunar hanya. Kuma Allah sai ya sakawa wanda suka ba da kuɗin, sai ya saka waɗanda aka ba da kuɗin saboda shi. To wannan shine shi ma hanyoyi ne waɗanda suke na cin kuɗi, samun arziki amma ta hanyar haramun. Sannan na biyar, akwai samun kuɗi ko tara kuɗi ko yin kuɗi ta hanyar mutum ya ƙasƙanta kansa, ya wulaƙantar da kansa. Ƙanƙan da kai da wulaƙantar da kai da tozarta kai shine hanyoyi huɗu ne. Akwai maula, akwai roƙo, akwai tumasanci, akwai bara. Roƙo, maula, bara, tumasanci. Waɗannan su ne hanyoyin da mutum zai ƙasƙanta kansa ya zama mai roƙo. Kana zuga mutane, kana musu roƙo, kana kangama su, kana yin ƙarya ma. Mutanen banza ka ce mutanen kirki ne don a baka kuɗi. Mutanen kirki ka ce mutanen banza ne don sun hana ka kuɗi. Ka yi wa mutum take, ka masa kirari, ka ziga shi don ka samu kuɗi. Sana'a ka kenan kai da kake cin da cin mutuncin mutane da musu ƙarya da yin ƙage, ta nan kake samun kuɗi. Wannan mummunan hanya ce. Ko mutumin da zai dinga maula, kullum yana kan hanyar gidan wancan, kantin wancan, gonar wancan. Kullum ya je, wallahi matata ta haihu, wallahi gidana ne aka tashi ba abinci, wallahi asibiti na je ga kati, wallahi yaro ne ba shi da lafiya, wallahi bashi ake bi na, wallahi kaza. Kullum wallahi hatta zama sai ya faɗi so 500 a rana ɗaya, duk kuma ƙarya yake. To wannan shine ɗan maula. Sannan akwai kuma masu bara waɗanda su kaskanta kansu, wasu ma su nemi cuta su ɗaure hannunsu ko su ɗaure ƙafarsu ko su ɗaure. Wata rana a mun fito daga Mina, sai na ga wata yarinya a zaune haka da dungulmin hannaye haka. Sai na ga wani kamar zai hawa ya ce, Allah sarki, yarinya ƴar ƙarama ba hannaye. Sai na ce masa, bari ka gani. Da aka zo za a aje mata keta, kawai sai na kama riga ina ɗaga, sai ga hannayenta guda biyu ta ɓoye su a ciki. Ta ɓoye hannayen guda biyu nan, an ɗaure, an ɗaura nan, an ɗaura nan, sai aka sa mata riga. Da aka sa riga, sai aka fito da nan gwiwar hannun da nan gwiwar hannun, su ne a matsayin wai hannun ne guda biyu suka gutsire. Wani za ka ga zai nemi hanta ya dandaka, sai ya nemi bandeji sai ya ɗaure hantar, sai jini ya dinga tsatsafowa a jiki, sai ya ce maka ciwo ya ji. Wani ya je ya rubuto katin ƙarya, zo ya ce maka wallahi tallahi asibiti ya je ba magani. Wani ka duba katin ma ya kati ya fi shekara. Duk dai gashi nan ƙarerai iri iri da Mutane suke yi. Wata ma yanzu sai ta samu yara ta aje su a gefen titi, ta ɗinka musu uniform, da kawo zai ta fashi da kuka. Me ya faru? Wallahi koro su aka yi daga makaranta, baban su ya rasu, gashi ma ga uniform, ga takarda, ga rasit, ga komai. Sai ka ɗauki kuɗi ka bata. Goma sai ka ganta a wancan kwana, goma ka ganta a wancan kwana. Kwanan nan wani ya gaya min, ya ce haka yi wata mata, ya bata kuɗi a wani guri, ya kuma zo tar da ita a wani guri kuma tana kuma irin wannan disan kuma a rana ɗaya. To waɗannan abubuwa suna da ban takaici da kashe zuciya ta masu yin haka da kuma lalata ci gaban al'umma. A kuma wata har da ƙananan yara za ka gansu a kan titi suna ta barace-barace, wanda zuciya ta mutu. Kuma irin waɗannan yaran da suka zama girman titi, girman tasha, girman bakin danja, to su ne waɗanda wani in yana da mummunan manufa ya zo ya tattara su, ya ba su bindiga, ya ce ku harba mutane, sai su harbe. Tun da dama ba su tashi da tausayi ba, ba a tausaya musu suna ƙanana ba, ba za su tausaya mutane sun girma ba. Sun yi ciwo, ba wanda ya kai su asibiti. Sun ji kishirwa, ba wanda ya ba su ruwa. Sun ji yunwa, ba wanda ya ba su abinci. Sun jahilai, ba wanda ya ilmantar da su. Suna buƙatar taimako, ba wanda ya taimaka musu. So sai su taso da rashin imani, da rashin tausayi, da ƙin masu arziki. Sai ga mutum kawai yana ƙin ka saboda kawai kana da arziki. Da an ce musu mai su kullum mai shi laifi yake. In dai kana da kuɗi to kayi laifi a unguwarku. Daga ai baya kallon mutane, baya wa mutane ham. In kayi ham din kuma ce yana taiwa mutane ham, yana damun su. Ka gani, in ka daga abin nan, ka daga mutane, an ce kaga daga cikin mota ma yake daga mutane hannu. Ka rasa yadda za ka yi. In kai arziki kana tsakanin waɗanda ba su da shi, a ɗauki duk tsanar duniya, duk laifin duniya sai a ce kai ka ce ba mai kai, ba ka da haƙƙi akan kowa, su suke da haƙƙi akan ka. To wannan yana cikin mummunar ɗabi'a wanda ita ma tana cikin abu na ƙasƙanci da mutum yake yi. Sana'a ko waɗanda sana'a su tumasanci, bin masu mulki da bin masu kuɗi, je zauna a gindinsu suna zagin mutane, su ta ɗauko labaran maƙiyanka da waɗanda baka shiri da su suna kawo maka, suna gaya maka irin wahalhalun da suka shiga, kai kuma kana jin daɗi, kana yawwa yawwa daura kaɗan, ai baka shina ba, ai wane ɗin nan da ke kinka, ai yanzu ba ma ya kasa ci, Allah ya ma kasa ci da kansa. Da kuma kana son ka dinga jin labarai na cewa abokan gabanka da abokan burminka da abokan rigimarka to suna ci baya a rayuwarsu, to waɗanda su dinga kawo maka labarinsu ko kuma sun ci gaba a kawo maka labarinsu. To waɗannan abubuwan wasu suna sha'awar irin wannan, musamman da 'yan kasuwa da masu mulki da har da malamai ma suna jin irin waɗannan tsegumin. A ce maka ai malam wani ya faɗi a nahau, ce Allah irin nan wato rufa zai sai ya fataha kai, kaga ai shi bai iya ma nahau ba. Kana jin daɗi ana kawo maka sukan wani, kana jin daɗi. To waɗannan su ne 'yan tumasanci. To in zai tafi sai ka ɗan kawo wani abu ka bashi don ya kawo maka sababbin labarai. Kullum efisan sababbi zai dinga kawo maka. Kana jin daɗi ana zazzage mutane, ana gaya maka kasawarsu da gajiyawarsu da kuma rashin matsalar da suka samu, kai kuma kana jin daɗi kana biya, ana baka labarin ƙarya. To duk waɗannan hanyoyi ne da wasu suke bi domin su tara arziki ko su yi kuɗi, kuma hanya ce wacce take musulunci bai yarda da ita ba. To kenan kun ga ba wani abu da zaka samu a duniyar nan na kuɗi ko na arziki face ya shigo ta wannan hanya. Babu wata hanya kuma da ta rage wacce za a samu arziki. Sai malamai suka kalli waɗannan abubuwa guda 14 da muka faɗa a farko, cewa taqwallahi azza wa jal, cewa tsoron Allah yana cikin maɓuɓɓugar arziki. Saboda suratul A'raf aya ta 96, Allah ta'ala ya ce walau anna ahlal qura amanu wattaqau, da za a ce lalle mutanen wata alƙarya za su yi imani wattaqau kuma su ji tsoron Allah, imani da taqwa. Sai Allah ya ce la fatahana alaihim, shine jawab, la fatahana alaihim barakatin minas sama. Allah ya ce da na buɗe musu arziki ta sama, na buɗe musu arziki ta ƙasa. Walakin kazzabu, sai dai sun ƙaryata, fa akhaznahum bima kanu yaksibuna, sai in kama su da sakamakon abin da suke tattalawa na laifuffuka. Suratul Araf aya ta 96. Sannan a suratul Talaq aya ta 2 zuwa aya ta 3, nan ma Allah ta'ala ce wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Wa may yattaqillaha, wanda ya ji tsoron Allah, wato ya kiyaye dokokin Allah, yi na yi bari na bari, to Allah zai buɗe masa, zai bashi mafita. Duk wata masifa, duk wani bala'i, duk wani tashin hankali, duk wani rigingimu, duk wani bala'i, sai Allah ya baka yadda zaka fita daga ciki. Wa yarzuquhu, sannan kuma Allah zai zo masa da arziki min haythu la yahtasibu, ta inda baya tsammani, sai Allah ya zo maka da arziki ta inda baka zato baka tsammani. Sannan na biyu, istighfari da tuba, shi ma yana cikin abin da yake buɗe arziki ko yake dawamar da arziki ko yake zaunar da arziki. Daga aya ta 10 zuwa ta 12 a suratu Nuh ya ce fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana gaffara, kace ku nemi gafara Allah mahaliccinku, lalle Allah ta'ala ya tabbata mai yawan gafara ne. Yursilis sama'a alaikum midrara, in kun yi haka zai sakko muku da sama, wato ruwan sama, wato ya dinga kwarara, ji ya cika muku gari da ruwan sama, ko mai albarka ba mai rushe gidaje ba. Wa yumdidukum Sannan ya daɗe ku, ya ƙara ku, bi amwalin, ya ba ku dukiya mai yawa, wa banina, ya ba ku ‘ya'ya masu albarka, wa yaj'al lakum jannatin, kuma da haka zai ƙara muku da ba ku gonaki waɗanda suke ɗauke da kayan marmari da tsirrai, wa yaj'al lakum anhara, kuma ya buɗe muku tekuna da ƙoramu waɗanda za ku dinga samun ruwa don ku sha, kuma ku samu danshi a garinku, kuma ku samu arziki. To kaga a nan Allah ta'ala ya jingina arziki da wato istighfari. Sannan a Suratu Hud aya ta 52, nan ma Allah ta'ala ya jingina arziki da yawan istighfari. Yace wa ya qaumi astaghfiru rabbakum, ya ku mutane na, ku nemi gafaran mahaliccinku, thumma tubu ilaihi, sannan ku tuba zuwa gare shi. Me zai muku? Yursilis sama alaikum midar, zai sako muku wato ruwa daga sama yana bubbuga yana kwarara, mamakon ruwa wanda ake kira kamar da bakin ƙwarya. Wa yazdikum quwwatan, kuma zai daɗe ku da ƙarfi, ila quwwatikum, zuwa ga ƙarfin ku, zai ƙara muku ƙarfi akan ƙarfi, ƙarfin jiki da ƙarfin tattalin arziki da ƙarfin zaman lafiya, duk abin da ake kira fawa Allah zai ba ku shi. Wala tatawallau mujrimina, kada ku juya baya kuna masu miyagun cewa ku zato ku zama miyagu, ku zama kangararru. To kaga a wannan aya guda biyu, Suratu Nuh aya ta 10 zuwa ta 12 da Suratu Hud aya ta 52, Allah ya jingina arziki da yawan istighfari. Kuma wannan ni na ga wanda ya kama istighfarin nan kuma Allah ya bashi mafita daga damuwar da yake ciki. Wanda suka saba da wannan sun sani. Sannan uku, at-tawakkulu ala Allah, jingina da dogaro ga Allah. An ce dogaro ga Allah, ba ana nufin ka je ka kwanta ka kama bacci, ko ka je ka samu teburi mai shayi ka zauna, ko ka je a'a ka zauna a dakali kana hira ba, ko a majalisa ko a dandali ba. A'a, tashi za ka yi, komai kankantar sana'a kana yi, amma cewa sana'an nan ba fa ita ce za ta yi maka arziki ba, ita sababi ce zuwa ga Allah ya maka arziki. Saboda in ka sa wannan tawakkulin a ranka kuma ka kama sababi, to ka kama hanyar arziki. Shi sa Allah ta'ala cewa mai tawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu, Suratul Talaq aya ta 3, ya ce duk wanda ya dogara ga Allah to Allah ya wadatar da shi, Allah kadai ya ishe ka. Inna Allah baligu amrihi, Allah ta'ala mai isuwar lamarinsa ne. Qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadra, Allah ya sanya wa komai yana da gwargwadon kaddarar da Allah ya kaddara masa, wanda sai ta faru abin zai faru, ko kuma za ta faru tare da shi ko kafin sa. Sannan haka nan hadisi ya zo wanda Ibn Majah ruwaito mai lamba ta 2344, Tirmidhi ya rawaito shi mai lamba ta 2344, Ibn Majah mai lamba ta 4164, daga Umar dan Khattab, Allah ya ƙara shi, ya ji manzon Allah sallallahu alaihi yana cewa law annakum tawakkaltum ala Allah, da za a ce ku za ku dogara ku jingina ga Allah, haƙƙa tawakkulihi, mafi cancantan dogaro ga Allah, la razaqakum, da Allah ya muku mamakon arziki, kama yarzuqu tsaira, kamar yadda Allah yake azurta tsuntsu, tagadu khimasan, za ta wayi gari cikinta a ɗamfare a rarake ba komai, wata ruhu bitanan, kuma kafin da yamma ta cika cikinta. Tsuntsu dai ba wanda ya je makaranta balle a ci digiri ko ya masa ko ya PhD. Tsuntsu ba shi da rumfa, ba shi da gona. Tsuntsu ba ma'aikacin gwamnati ba ne balle a ce ya tafi wajen aiki. Ba gona gare shi ba, ba rumfa gare shi ba, amma kullum kai ka taɓa ganin tsuntsun da bai ƙoshi ba? To a ina yake ƙoshi? Yawan tsuntsaye kusan sun fi yawan mutane. To ina tsuntsayen nan suke ci? Duk tsuntsaye kalolinsu ga baki ɗaya ka ƙirga su, wanda ma ko cikin gari ba sa shigowa. Mai cin nama Allah ya hore masa nama, mai cin abin nan ‘ya'yan itace Allah ya hore masa. Duk tsuntsayen nan na duniya ba wanda ya mutu saboda yunwa, saboda Allah yake azurta su. To da za ku dogara ga Allah, ku kama nema kuma ku jingina a samun arzikin zuwa ga Allah, da ya azurta ku kamar yadda yake azurta tsuntsaye. Ma'ana ba wanda zai wayi gari bai ci ba, ba wanda zai kwana da yunwa. Sannan dalili na huɗu shine dalilin nisantar sabo. Sabo ma yana cikin abin da yake dasa shi arziki. Ta wani ya ce to ai ga ƙasashen Turai can ana yin sabo, ana auren jinsi, ana ba a sallah, ana takafirci iri-iri, ana fasikanci da lalata iri-iri, amma kuma suna cin arziki. Sai mu ce a baka san me ake nufi arziki ba. Waɗannan dogayen gidajen a gurinka su ne arziki? Waɗannan kaɗe-kaɗen da rairayen da ƙyale-ƙyalen da aka yi wa tituna a gurinka shine arziki? Wannan ai kwarkwata ido ake kashewa kawai da su. Arziki shine ka samu abin da zai wadace ka kuma zuciyarka a nutse. Inda a ce Turai saboda wannan facakar da ake na gine-gine da kyale-kyale da kaɗe-kaɗe da raye-raye da 'yanci da ake faɗa shine arziki, to ada ba za su dinga rataye kawunansu ba. Da ba su dinga rataye kawunansu ba. To arziki Bayan na fili akwai arziki na wadatar zuciya. Da basussuka da haraji ba zai yawa suna guduwa Afirka suna neman mafaka, saboda nan ne ake da arziki, ba a da haraji mai yawa, ba a da takura mai yawa, ba a kuma da lalata mai yawa. Ga tsananin sanyi, ga tsananin wato zubar kankara, ga ambaliyar ruwa, ga abin nan girgizar ƙasa, ga aman wuta na dutse, duk ga masifu na iri-iri. So duk waɗannan cire su ma arziki ne. Bisa Allah ce zaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nasi liyuziqahum ba'd allazi amilu la'allahum yarji'una. Allah ce barna ta bayyana a kan tudu da kuma cikin teku sakamakon abin da hannayen mutane suka aikata, don Allah ya ɗanɗana musu shashin abin da suka aikata ko sa komo. Suratul Rum aya ta 41. To anan Allah ya faɗi me ya jawo, ya faɗi sakamakon abin da ya jawo, kuma ya faɗi mafita. A aya guda, zaharar fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nasi, wannan shine abin da ya faru, sakamakon kenan. Kaza ya faru, barna ta bayyana a ruwa da tudu saboda abin da hannayen mutane suka aikata. To an faɗi sakamakon abin da ya faru. To me ya jawo? Ko kuma wato me ya jawo? Sai ce bima kasabat aydin nasi, hannayen mutane ne suke barna. To wannan halin da muke ciki kuma me ya faru? Sai ce liyuziqahum ba'd allazi amilu, don Allah ya ɗanɗana musu kuɗar abin da suka aikata da hannunsu. Sai kuma ya faɗi mafita, sai ce la'allahum yarji'una, ko sa komo daidai, ko sa dawo kan hanya, ko sa gyara, ko sa koma ga Allah, ko sa koma kan abin da da suke mai kyau, wanda lokacin da suke yin sa ba su da waɗannan musifa, ba su da waɗannan fitintunu. Sannan na biyar, addu'a'u yana cin mabuɗin arziki, yin addu'o'i. Allah ta'ala ce wa za sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Ka tashi kai ta roƙon Allah, alam nas'aluka al-huda wat-tuqa wal afafa wal gina. Kai Annabi Isa ba ya addu'a aka saukar da abinci ba, rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama'i, kuma aka saukar. Takuna lana idan li awwalina wa akhirina wa ayatan minka warzuqna wa anta khairur raziqin, cikin suratul ma'ida aya ta 114 zuwa 115. Sannan ciyarwa ma, kana taimakon wani ma, kai ma Allah yana taimakon ka. Kuma wannan gwaji ne ma, duk masu bayarwa Allah baya hana su, duk masu taimako Allah baya hana su samu. Saboda in kana son ma ƙarin arziki, ka dinga tallafawa wasu suna samu, kai ma sai Allah ya maka arziki. Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu. Abinda kuka ciyar na komai, kuka tallafa wani a ilimi ne, a dukiya ne, a lafiya ne, a ko ina, to Allah zai mayar. Wa huwa khairur raziqina. Suratul Sabai aya ta 39. Da hadisi ya zo mai lamba ta 993 daga Abu Hurairata, daga Imam Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ta'ala ya ce, hadisi kudusi, yabna Adam anfiq anfiq alaika, ya kai dan Adam ka ciyar, ni ma in ciyar da kai, ciyar in ciyar da kai, ka ciyar ni ma zan ciyar da kai. To kaga an yi sha'awa ne, wato alkawari ne, in kana ciyarwa to kai ma Allah ba zai sa ka rasa ba. Sannan ɗaukan nauyin ɗaliban ilimi da taimakawa makarantun Alƙur'ani da makarantun Islamiyya da makarantun da dama ba a ma san da su ba, ba masu da albashi, ba su da fansho, ba su da garatuti, ba su da komai, gwamnati ma bata ma sa su a lissafi ba, ba a bajet da su. To irin waɗannan cikin arzikinka ka dinga taimaka irin waɗannan makarantu suna rayuwa. Duk da kaga makarantar allo ko Islamiyya ta tsaya, to wani mai arziki ne ko wani bawan Allah ne yake taimaka mata. Yasa kaga da ayi malamai sai dai su dogara da rubutu da layu da sana'a darni dai, a baka lakanin kasuwa, lakanin tara jama'a, lakanin soyayya, lakanin kaza. To yanzu da aka daina waɗannan lakanin suka mutu, sai aka fito da sauka kuma. Sai a ce kowa ya yi alluna ka 80,000. Kashe wata hanyar Allah ma ya samu wata sabuwar hanya. Saboda haka ciyarwa ga ɗaliban ilimi yana cikin abin da yake la'allaka turzaqu bihi. A hadisin Tirmidhi mai lamba ta 2345, akwai wasu 'yan uwa guda biyu a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ɗayan yana kasuwanci, ɗayan kuma yana neman ilimi. To shi mai yin kasuwancin shi yake ɗaukar nauyin mai ilimin, shine ya kawo ƙararsa wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa ɗan uwana ba shi da wata sana'a sai zuwa makaranta, ni nake ɗaukar nauyinsa. Shine Annabi alaihi salatu wasallam ya ce to me yiwa ma saboda shi Allah yake maka arziki, arzikin da kake samu saboda shi ne. Sannan tausaya ma masu rauni da kyautatawa waɗanda suke cikin tashin hankali da musifa da rashi, yi musun yana buɗe ƙofar arziki. Imam Bukhari ya tuwa hadisi mai lamba ta 2896 daga Mus'ab dan Sa'ad yake cewa Sa'ad ya ga kamar yana da falala akan waɗanda ba shi ba, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hal tunsaruna wa turzaquna illa bi du'afaikum, ai ba a kasance ana taimakon ku ba, ana ba ku arziki ba sai da taimaka raunanan ku.
Raunananku kuke cin albarkacin su. Ka ba wancan ya ce Allah saka da alheri, ka ba wancan ya ce nagode, ka ba wancan ya ce Allah ya kiyaye, ka ba wancan ya ce Allah ya tsare, ka ba wancan ya ce Allah ya ƙara arziki. Addu'o'in nan su suke tattaruwa malam, sai kaga ka hau sama kawai, a rasa yadda kai ka hau. Addu'o'in bayin Allah ne da kake tallafa musu. Sada zumunta, Anas dan Malik ya rawaito cewa ya ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man sarrahu an yubsata lahu fi rizqi wa yusalahu fi asri falyasrahimahu. Duk mai son a yalwata masa a cikin arzikinsa kuma a jinkirta masa a cikin rayuwarsa, to ya sada zumunta. In dai kana son abu biyu, kana son arzikinka ya ƙaru, kana son rayuwarka ta ƙaru, ko shekarunka su ƙaru, ko albarkar rayuwarka ta ƙaru, to ka dinga sada zumunta. Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. Bukhari mai lamba ta 2067, Muslim ko mai lamba ta 2557. Sannan sada zumunta yana cikin hanyar da yake kawo ƙofa arziki, kamar yadda muka faɗa. Sannan kuma na 10, yin sammako wajen neman arziki. Wato duk abin da zaka yi da gaske, ka daina makara, ka tashi da wuri, ka shirya. Zaka ga yanzu kana Lagos ko wasu gurare da aka saba asubanci, ƙarfe 3 dare zuwa 4 zaka ga mutane sun fara shirye-shiryen fita. Himma malam da ƙwazo da dagewa wajen nema, tare da bin ƙa'idoji na kula da addini. Kada mutum kuma baya sallah ba yana neman kuɗi, wanda zai baka kuɗin kuma ka bashi, kuma ka tafi neman kuɗi, kuma ka san kuɗin ba a kasuwa ake samun su ba, ana samun sa ne ta hanyar Allah ya baka da sababin yin kasuwanci. To kuma ka ƙi yin sallah a matsayinka na musulmi. Allahumma barik li ummati fi bukuriha. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah kai wa al'ummata albarka cikin sammako. Duk wanda yake sammako, to Allah kai masa albarka cikin sammakon, sammakon neman arziki. Kuma hakan bai sa sammakon ya shafi iyalanka ba, kuma bai shafi wato ibadarka da addininka ba. Hijira a tafarkin Allah shine na 11 a suratul Nisa aya ta 100: wa man yuhajir fi sabilillahi yajid fil ardi muragaman kathiran wa sa'a wa man yakhruj min muhajiran ila Allah wa rasulihi thumma yudrikuhu al-maut faqad waqa'a ajruhu ala Allah wa kana Allahu ghafurar rahima. Sannan mutum ya shagala da ibada. Wato mutum ya shagala da ibada, kada a ce neman kuɗi ya hana ka, wato ka haukace wajen nema har ka daina ibada. To sai ka ga mutum yana ibada yana nema kuma ya zo ya wuce ka. Yanzu ka ga da zomo da kunkuru ai sun isa misali. In dai ƙwazo ne da gudu, zomo shine a gaba. Nawa da rashin sauri, kunkuru shine a gaba. To amma zomo shekarun da yake a duniya ba sa wuce 7. Shi ko kunkuru har shekara 120 yake. Da rashin wannan saurin nasa a duniya yakan shekara 120. To in ka ce wato sauri ne, to kaga baka kai zomo ba. Amma a shekaru 100 ɗin da abin da zomo da kunkuru zai yi, kullum sai Allah ba shi abin da zai ci duk da rashin saurinsa. Wancan kuma duk saurinsa da gaggawarsa da gudunsa baya wuce shekaru 7 a duniya ya gama yawo. To kaga ashe kenan rayuwa kawai yadda Allah ya dora ka kawai ka tafi a hankali. Ja da gudu, fusga, ƙwace na wancan, bige wancan, tunkuɗa wancan, ba zai sa kai arziki. Yabna Adam tafarrag li ibadati amla qalbaka ginan. Ya kai dan Adam, ka kaɗaita, wato ka shagala da ibadata, ni kuma zan cika zuciyarka da wadata. Wa amla yadayka wa amla yadayka rizqan, kuma in cika hannunka da arziki. Yabna la taba'ad minni, ya kai dan Adam ka kai min nisa, fa amla qalbaka faqaran, sai in cika zuciyarka da talauci. Ga kuɗin a hannunka amma ko ba ci ba sha ba sutura ba magani. Ga kuɗi amma kuɗin cizo, kuɗin da ba za ka ci ba, ba za ka sha ba, ba za ka yi zakka ba, za ka yi sadaka ba, za ka kyautata kowa ba. Wannan kuɗin ba su da wani amfani komai. Ko kai ne lamba ta ɗaya a duniya kuɗi, in dai baka ci baka sha baka zakka baka taimakawa kowa, to baka da wani amfani. Dukiyar taka bata ko amfani ba, kai ma bata amfane ka ba. Na neman tsarin Allah daga faɗawa cikin talauci da asara. Dan kasuwa ya kamata ya makale wannan addu'a, minal ma'athami wal magarami, ma'atham da Magaram, kada ka ci sabo ka kuma ka faɗa cikin asara. In kana sana'a baka son asara, baka son bashi ya zo ya danne ka, ko baka son asara, to mutum ya yawaita wannan addu'a, Allahumma inna a'udhu bika minal ma'athami wal magarami. Shi sa aka ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, me yasa kake yawan neman tsari minal ma'athami wal magarami? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa innar rajula idza garima haddasa fa kadhaba wa wa'ada fa akhlafa. Yace idan mutum ya ci bashi, to fa zai yi magana ya ƙarya kuma zai alƙawari ya saba. Bukhari da Muslim suka rawaito. Sannan mutum yana da hali ya ta zuwa aikin haji da yawan zuwa umara yana buɗe arziki. Ya ce tabi'u bainal hajji wal umrati fa innahuma yanfiyan al faqra wa zunuba kama yanfil kiru khabas al hadidi wa zahab wal fiddati wa laysa lil hajjati al mabrurati thawabun ila al janna. Yace ku biyar tsakanin haji da umara. In kai haji kai umara, kai umara kai haji, kai haji kai umara, kai umara kai haji, domin suna kora talauci da zunubi kamar yadda wato ziga-zigi yake kore dattin da ke jikin dutse da zinare da azurfa. Kuma.
Haji kubutacce ba shi da wani sakamako a wajen Allah in ba aljanna ba. Waɗannan su ne ƙofofi da hanyoyi wanda muke fata kowane musulmi ya zama yana da sana'a, yana da aikin yi. Kuma za mu ji daga masu tambaya akan kowa wace irin sana'a yake yi, kuma wanda baya sana'a ya kamata ya zabura. Musulunci bai da zaman banza ba, bai da zaman wato jiran tsammani ba. Allah ya mana arziki duniya da lahira. Za mu buɗe layi yanzu domin sauraron ƙarin bayani cewa dai maudu'in namu shine tushen arziki. Wasu kan ce noma tushen arziki, to nan ba noma kaɗai ba, noma ɗaya ne daga cikin tushen arziki. Kasuwanci ma arziki ne, noma arziki ne, kiwo arziki ne, sana'a arziki ne, karantarwa arziki ne. Duk abin da Allah za ka riƙe, Allah ya buɗe maka wata ƙofa, kana samun abin da za ka ci ka sha, ka samu wadata, ka ci ka sha, kai sutura, kai magani, ka kula da iyalanka, ka kula da addininka, to wannan dai yana cin arziki. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Waye daga ina?
Barka da malam, Idris ne daga Rivers State. Idris Hussein.
Idris, kana lafiya?
Lafiya lau wallahi malam.
Idris Hussaini. To kana ji, wace sana'a kake yi, Idris?
Na'am.
Wace sana'a kake yi?
Ina yin sana'ar POS ne malam.
POS.
Ina yin sana'ar POS.
Kuma ana samu a sana'a ko?
Insha Allah wala ana samu gaskiya.
Bayan ita fa?
Gaskiya ne malam.
Ita kaɗai kake yi ko akwai wata sana'a kuma?
Na'am.
Bayan ita akwai wata sana'ar?
Eh, akwai sana'a da haka dai da cajin wayoyi a gefe, akwai wani ƙanina da wani sa'i yake mun cajin wayoyi haka a kusa da ni.
Ok, to kaga shi.
Kuma haka kayan wayoyi da yake sayarwa.
Na gane. To dai kuna sana'a biyu, kuna POS kuma kuna sai da wayoyi da cajin waya da makamantansu.
Gaskiya ne wala, haka muke, haka muke wallahi malam, gaskiya ne.
To Allah ya taimaka, Allah ya taimaka. To Malam Idris daga Rivers State ya ce yana yin sana'a, yana da aikin yi, kuma sana'arsa shine sana'a POS, wanda sabuwar sana'a ce bata daɗe da fitowa ba. Sannan kuma a kusa da shi akwai kaninsa da yake yin cajin waya, ka zo a caza maka waya ka biya. Sannan kuma suna sai da safayafan na wayoyi. To haka muke so, ba ma so mu ga musulmi bai da aikin yi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ana lafiya, wane ne? To wannan yayi sallama, kafin ya kai ga bayyana sunansa da abin da ya sa ya bugo, sai kuma wayar ta yanke. Muna fata insha Allah zai ƙara yin ƙoƙari a karo na biyu ko zai samu. To layin mu yanzu a buɗe yake domin ƙarin bayani akan wannan topic mai mahimmanci na sana'a da aikin yi da kuma kama abin da mutum zai arziki. Musulunci bai yarda mu zama mun kashe zuciyarmu da bara ko da tusmasanci ko da maula ko kuma da yin roƙo ba. Kamata ya mutum ya tashi ya nema, ya zuciya, ka bayar ya fi a baka, ka taimaka ya fi a taimaka maka. Hannun da ke sama, wato hannun da take bayarwa, ta fi daraja, ta fi kima akan hannun da take karɓa. Mai bayarwa shi ya fi daraja akan mai karɓa. In ba larura ba, to kada mutum ya mai da kansa a matsayin wanda za a bashi. Kuma duk sanda kake roƙo, daraja ka zubewa take yi. In ba larura ka shiga ba, to kamata mutum ya daure dan abin da Allah ya hore masa ya samu wadatar zuci. Algina ginan nafs, wadata shine zuciyarka ta wadata da dan abin da Allah ya baka. Wani da kake hangen kana ga kamar sun tara biliyoyin kuɗi, in suka na gaya maka rayuwarsu ta gefe da irin abubuwan da suke fuskanta na matsaloli da rashin kwanciyar hankali da rashin nutsuwa da tsoron asara da neman riba da rashin bacci sai an sha ƙwaya da rashin lokaci, wani ma yana sallah ma lissafi yake. To kaga ainihin kuɗin duk da ba zai baka hutu ba, duk kuɗin da ba zai kusanta ka zuwa ga Allah, ka zama kana da lokacin da za ka yi sallar farilla, ka yi nafila, haka yi azkaru sabahi wal masa'i, wanda ba sa cikin lokutan neman kuɗi. Duk lokaci, duk kuɗin da ba zai baka lokacin da za ka yi zikirin safe da yamma ba, duk kuɗin da ba zai baka lokacin kai azahar, la'asar, magariba, isha, asuba a jam'i, ko bayan ka gama ma kai yi tasbihi, kama yi nafila nafilfili ba, duk ba za ka iya yin waɗannan ba saboda ka tafi neman kuɗi. To wannan ba kuɗi ba ne, wannan azaba ce. Don abin da zai ka samu a duniya raba ka da lahira ba shi da wani amfani. So kamata ya ce a ganka a nutse, baka sauri, baka gudu. Abin da Allah ya rubuta maka tun a cikin mahaifiyarka zaka samu, zaka same shi. In kai haƙuri ta hanyar halal, in kai gaggawa kuma ka nema ta hanyar haram ko ta hanyar sabo. Amma dai arziki yana nan a matsayinsa na arziki, wadata tana nan a matsayinta na wadata. Wa umira bi katabi rizqihi wa ajalihi shaqiyyun aw sa'idun. Za a yi umarni a rubuta, ko kuma an yi umarni a rubuta duk abin da mutum zai gamu da shi a rayuwarsa na samu ko rashi, na arziki ko da wadata, da kuma ajalinsa, yaushe za ka mutu, me dalilin mutuwarka, ina za ka mutu. Duka waɗannan abubuwa suna nan a wajen Allah, rubutattu ne, tabbatattu ne, ko ba za su canza ba, kuma ba za a sake su ba. Da Allah cikin falalarsa yakan hukunta abin da ya ga dama. Saboda haka muna nan Saurare akwai wani Iliyasu Abdu yake cewa masha Allah, alhamdulillah, mala Allah ya saka da alheri da nisan kwana mai amfani. Shi bayanin da yake nan. To akwai kuma wani Abdullahi Alhaji Guruza, shi ma ya ce ana ƙoƙarin gina makaranta amma ba a kulawa, ba a kula da ɗawainiyar ta yau da kullum. Dama ai kamata ya wanda ya gina makaranta kuma ya tsaya ya kula da makarantar, ya tsaya ya kula da makarantar, domin makaranta guri ne da ya kamata a ce bayan an gina shi kuma an ɗauki nauyin kulawarsa. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Akaram kallah.
Waye daga ina?
Abubakar Musa daga Kaduna.
Abubakar Musa.
Na'am.
Ba ka je muna magana akan sana'a da dogaro da kai da aikin yi.
Na'am.
Kai wace sana'a kake, Abubakar Musa?
Akaram kallah, ni yaron shago ne, ina ga mai gidana.
To da kai kun yi yarjejeniya, kun yi yarjejeniya yaushe zai sallame ka?
Muna sana'a haka na shago haka. Eh, mun yi yarjejeniya da shi zai sallame ni, akaram kallah.
Eh, shekara nawa, kamar shekara nawa za ka yi tare da shi?
Eh, kamar a wata zai sallame ni haka.
Ko an tara? Ok, duk wata zai
Zuwa shekara kuma sai a bani wani abu mai dan na haka.
Yanzu kun shekaran?
Eh, akalla dai ina ƙarƙashin sannan ga yau akalla na kai shekara 3.
To nawa yana baka duk na shekara kenan?
Eh, kowane shekara akaram kallah.
Aka yi lissafi.
Akalla irin gaskiya iya bani irin kaman.
A ka sai ka faɗi amount ɗin ba. Ba sai ka faɗi amount ɗin ba dai, yana dai sallama ka duk shekara. Yadda kuka yarjejeniya kai baka, to ka riƙe masa.
Na'am, eh, haka ne. Kuma kowane ƙarshen wata yana sallama na.
To kuma ka riƙe masa.
Kuma mai gidanmu ya ba mu dama irin mu kawo abin da babu a shago saboda mu sayar.
Eh, amana mutumin arziki ne.
Eh, gaskiya ne akaram kallah.
Ku kuma sai ku riƙe masa amana kuma ku yi gaskiya.
Na'am. Na'am, insha Allah akaram kallah.
Duk wanda iya yarda da kai har kuma ya baka wannan dama, ka san ba kowa yake ba da dama cewa in babu abu a kanti ka kawo naka ka siyar ba. So da lokacin da ka kawo naka kaga kuɗin kanti ba a hannunka yake ba, haraji ba a hannunka yake ba, amma ya baka dama ka samu sana'a.
Gaskiya ne akaram kallah, gaskiya ne, an ba mu wannan dama sosai. Na'am, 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 haka ne akaram kallah.
To a riƙe amana, insha Allah za a ga kyanta a gaba.
Masha Allah.
To mun gode, mun gode. To Abubakar Musa ya ce shi yaron wani mai kanti ne a Kaduna, kuma sun yi yarjejeniya cewa ya zauna a kantin zai dinga bashi kaza duk wata, sannan duk ƙarshen shekara aka yi lissafi zai kawo sallama ya masa ƙari. Kuma da wanda mai gidan ya masa, wanda muna fata sauran masu gida zama irin wannan, shine ya bashi dama duk abin da babu a kantin ya siyo shi da kuɗinsa ko ya je karɓo a wani guri ya sa a kantin ya dinga siyarwa. Kaga wannan akwai bashi da mugunta. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Waye daga ina?
Assalamu alaikum.
Waye daga ina?
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, muna jin ka, daga ina? To wannan shi ma ya yanke, ya yi ta sallama, ba ma jinsa, shi kuma yana jin ko ba ma jinsa ko yana jin mu. An samu dai matsala ta tangarɗa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To da damuna sai dai a ta haƙuri, wasu lokutan sai a ɗaga wayar, shi mutum yana jinka baka jinsa, ko kana jinsa baya jinka, ko ba ma kwa jin juna kwata-kwata. Assalamu alaikum.
Alaikum salam malam Muhammad ne daga Imo State.
Eh, Muhammad daga ina?
Daga Port Harcourt.
Ok, Port Harcourt. Wane state ne Port Harcourt?
Yana Port Harcourt Obigbo, Imo State.
Ok, na gane.
Yawa, ni malam. Hello?
Ina jin kaɗan Port Harcourt.
Yawa, malam ni yaro ne haka ni ma a shago. Haka.
Ok, kai ma a ƙarƙashin wani kake.
Eh, ina kan cewa
To ya yarjejeniyar taku tana tafiya daidai?
insha Allah ta tafi da mun yi da shi ma akan cewa in zo in zauna in shekara zai saya min fili sai kuma taimaka mun dan ma na fara harkar gina fitin.
Sai
Kuma insha Allah duka muna kan hanya duka an sai filin ma kuma yanzu na fara maganar buga bulan kuma ban fara abin maganar ginin ma.
eh, ok. Masha Allah. To kai kuma da Allah ka riƙe masa amana, kaga wannan mutumin kirki ne har ya ce zai gina maka fili.
Wannan da kira ka na farkon ba shi ma ai muna tare da shi ne wanda ya kira ka a farko nan Idris shi ma duka rigan mu ɗaya ne ogan mu ne shi.
Ok, na gane, eh, Idris, eh. Ok, Allah sarki, to Allah ya albarka.
Wallahi ma Allah ya saka arziki kuma wannan ne babban yaya ina tare da
To alhamdulillah, ku da Allah kwa ce kun bugo min waya na ce a gaishe shi da Allah kuma ya ci gaba da wannan halin nasa.
Allah yanzu haka ma hanya muna so malam ai masa addu'a yana kan hanya
To Allah, to Allah, to Allah ya masa albarka Allah.
wallahi wajen mu goma ne a ƙarƙashin muna tallafa masa wallahi.
Eh, kusan ku 10 a ƙarƙashin sa kuma kowa ya buɗe masa.
Wallahi mun kai mu 10 ma.
To.
To da Allah ku kuma ku riƙe amana, Malam Muhammad.
Amma amfani za mu riƙe.
To Allah ku ce kuma muna gaishe shi, muna masa addu'a, muna son irinsu da suke taimaka matasa da aikin yi da sana'a. Allah ya amsa, Allah ya ƙara arziki. Alhamdulillah, Muhammad shi ma a Rivers da yake Fatakwal, kuma shi ma ce suna da alaƙa da wanda ya fara buguwa can, Idris Usaini, wanda su ma duka yara ne ƙarƙashin wani mutum mai arziki kuma ba shi da mugunta. Haka Abubakar Musa daga Kaduna. Salamu alaikum. Alaikum salam. Waye daga ina? Umar Idris ko? To Malam Umar Idris. Alo? Yawa, nace sana'a me kake yi, Umar Idris? Haɗawa kake ko saruwa kake ka siyar? Wani iri, kafa ciki ko silifa? Kafa ciki kake ko silifa? Nan za ka dinga saurara ta wayar da ka buzo, za ka dinga saurara, ba ta cikin wayar za ka dinga saurare. In yana saurare ta talabijin akwai ɗan bambancin nisa na sawun ɗin daga abin da yake ji da wanda muke ji. To dai abin da muka fahimta, Umar Idris daga Jos yana sana'ar haɗa takalmi ne. To Allah ya sa albarka. Dama abin da muka so mu masa magana akan kula da amana da kwalitin abin da yake da haye suna a ɓangaren abin ya zama mai arziki sosai. Assalamu.